أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda za su inganta rayuwarmu da addininmu da iyalanmu, sannan kuma da lafiyarmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana jagora a dukkanin lamuranmu, ya yafe mana laifukanmu, ya sa mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Allah ya mana haka don falala tasa. Amin summa amin. Kamar yadda muke magana shine, ga masu neman ƙarin bayani za su kira mu ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4:30 na yamma domin ƙarin bayani. Ga kuma wanda suke so za su sayi magani wanda muka haɗa su kuma za su yi mana text message a nambar ko kuma su kira domin ƙarin bayani. Allah muke roƙo ya mana jagora. Wannan haɗi ne na sassaƙen ɓaure da kanumfari da citta. Haɗin sassaƙen ɓaure da kanumfari da citta. Wannan haɗi matuƙar gaske yana ɗaya daga cikin abin da yake motsawa mace sha'awarta, sannan kuma yakan motso ƙwayayen sha'awar ya zamanto sun zama ɗanyu. Wannan haɗi yana kashe ƙwayoyin cututtuka musamman na gaban mace da wanda yake mararta. Wannan haɗi, ina son ku kasa kunnenku da kyau, haɗi ne na musamman wanda mace tana amfani da shi za ta ƙara samun wadatacciyar ni'ima. Sannan duk yana kashe duk wata ƙwayoyin cutar gaban mace da gefe da mararta. Domin wannan ƙwayoyi da suke ɗauke ni'ima to zai raga-raga da su, sannan kuma ta samu ni'imar ta wadatacciya cikin yardar Allah. Ababe ne za a nema kamar haka. Da farko za a samu sassaƙen ɓaure, sassaƙen ɓaure, icen ɓaure, sassaƙen shi. Sannan za a samu mazar ƙwaila, siga mazar ƙwaila. Wani gurin suna kiranta siga rawar doki. Za a samu zuma, za a samu zuma, za a samu kanumfari. Sannan za a samu citta busasshiya, citta busasshiya. To ya za a yi wannan haɗin? Da farko dai ya danganta ga yanayin yawan da kuke so ku yi amfani da shi, kwantitin da kuke so ku yi amfani da shi. Amma idan an yi shi da yawa ma bai lalacewa. Za a samu sassaƙen ɓaure, sai a wanke shi, sai a zuba shi a cikin tukunya, sai a zuba ruwa da yawa sosai. Bacin an zuba wannan ruwa sai a sa shi a kan wuta. So za a ba shi wuta, za a ba shi wuta. Sannan ruwan sai ya kusan, wato misali idan kin zuba ruwa lita 4 ko lita 5, to wannan ruwa ana so ya dawo misali kamar lita 3 ko wani abu makamancin, wato ruwan ya ƙone sosai. Idan hakan ya kasance sai a sauke, sai a tsama wannan sassaƙen ɓauren, a tace ruwan. So idan an tace wannan ruwan sai a ƙara maida shi cikin tukunya. Sai ki kawo mazar ƙwailarki ki daka ta sai ki zuba. Sai ki kawo zuma sai ki zuba. Sai ki kawo kanumfari sai ki zuba. Sai ki kawo citta sai ki zuba. Sai ki maida kan wuta. Idan kika maida kan wuta zai ƙara tafasa, sai ya ƙara tafasa. To idan ya tafasa sai ki sauke, sai ki tace ruwan. Amma ana son ya zamanto kanumfarin yana da ɗan yawa. Idan kika tace Sai ki samu mazubi mai kyau, sai ki riƙa shan ƙaramin kofi, ɗan ƙaramin kofi sau biyu a rana. Ki sha da safe, ki sha da yamma. Ki sha da safe, ki sha da yamma. Wannan haɗi ki haɗa shi, ki zuba shi a abin mazubi ki saida wa mutane, za ki samu kuɗin shiga. Wannan haɗi idan kin ji wanda suke buƙatar magani na ni'ima kasadin, tsumi na ni'ima na kasadin, da Allah ki haɗa musu wannan ki ba su, ba za a ji kunya ba cikin yarda Allah. Haɗin sassaƙen ɓaure yana raga-raga da cuta gaba ɗaya da take cikin gaban mace da maran mace, kuma ta zazzago mata da ni'imanta. Da fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Idan kuma aka gwada aka ga yayi, sai a sanar da wasu su ma su gwada. Wannan shine burinmu, a gyara gidan. Babban burinmu kenan a rayuwa, ya zamanto gida an gyara shi, duk wani ƙalubale da suke fuskantar gida ya kau. Allah shi datar da mu, Allah shi datar da mu. Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa. Ma'assalam.